وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin littafin Manhaj Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da mu'amala da ma duba na rayuwa. Muna fata malamin Allah saka musu da alheri, mu kuma Allah ya amfani mu da abin da za mu ji. Muna magana akan, ko za mu tashi akan magana hukumar ziyarar laqabo, ko shine rakami na 13. Kusan satin da ya wuce mun fara ko mun kawo ƙarshe akan magana cewa ya halatta, bi ma'ana maganar karatun Alƙur'ani, ya halatta mutum musulmi ya zauna a masallaci ya karanta Alƙur'ani, sannan ya ce kuma Allah ya gafarta mahaifin shi. Ko wannan ya halatta haka. Har muke cewa ai dama Allah na cewa wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa'al awfa. Kenan shi mutum ɗanka sa'ayinka ne, kai ka sanya shi a hanya, misali yayi karatun da yi haka nan in yi maka addu'a ra'asan Allah zai amsa. Muka ce wanda ba a yi shine idan mutum ya mutu a zo gurin gidan mamacin a tara malamai a raba musu Alkur'ani suna karantawa, su tashi kuma a biya su, a ce kuma a ba da ladan ga mamaci. Aka ce wannan bid'a ce munkara, ya kamata a hana ta. An gane? Ya ce yau magana kan ziyarar makabarta. Ya ce hukuncin shine ziyaratul qubur mustahabbatu. Magana akai ziyara makabarta abu ne da ake so, bi ma'ana yana da kyau, ana so. Jama'a misali kowa na son nashi ya rasu, ai bai yanke da shi ba. An san ba a yankewa da wanda ake so. Misali ko da kana gidanka ne ka sallah na kula ne kawai ka farka ka ce Allah shi gafarta ma wani, Allah na jinka, baka yanke ba. Amma da a ce eh wani ya je kabarin wani ya tsaya kan shi ya mishi addu'a, an san ya tuna da shi. To wannan mustahabbu, bi ma'ana ana so. Li'annaha tudhakkiru bil akhirah, domin musamman kai kankan da kaje wurin wannan kabarin makabartan da kaje, kai ma zai tuna maka cewa za ka zo wannan gurin, tana tuna maka maganar lahira. Kuma kullum aka ce ga abin da ya kai karo da shi ya tuna maka lahira, me yake nufi? Bi ma'ana ka ƙara shiryawa, ka shiga hankalinka, kai abin da ya kamata, dan zaka bar duniya nan zaka je lahira. Wa tanfa'ul mayyita bid'a, sannan kuma zaka amfani shi wanda ya mutu ta hanyar yi mishi addu'a idan ka zo gurin, wal istighfar, da kuma ya nema mishi gafara, Allah ya saka da alheri, da kuma Allah gafarta mishi. Ko ana yin haka din li qawlihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur. Ko kun san da can na hana kan ku rinka zuwa ziyara makabarta, da can na hana ku kai ziyara makabarta, amma yanzu ce fazuruha, yanzu ku kai musu ziyara. Fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, domin maganan kabarin nan ko makabartan nan za ta tunatar da ku maganan lahira. An gane? Na ba kullum harkar musulunci haka yake. Farkon farawa za a samu sadda zari'a, wani lokacin ɗayan biyu. Misali in abin ya shafi tauhidi ne, tun da farkon farawa za a ɗora ka akan marhala ta ƙarshe, kakka yadda ka shirka da Allah. Wannan matakin farko kenan. Amma tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, sai a ce ma to in dole aka yi maka kai, Allah san dole aka yi maka, ba an samu sassauci ba. Amma idan harkar haramci ne, shi kuma sai a soma ma cikin a ɗauko cikin sauƙi sauƙi. Misali kalli hukuncin giya, haka aka ɗauko shi a hankali a hankali a hankali a hankali, har aka zo a ce kuma an haramta ta gabaki ɗaya. Amma a tauhidi za a kai ka matsayi na ƙarshe ne. Shi sanya farkon fara mun ce kakkai da kai ziyara makabarta, domin hankalin wani ya baro jahiliya yana hangen hankalin misali wani kaka nashi a san kina ina masa wani abu, ce aka kama sake zuwa wurin kakan naka. To bayan an zama fam a cikin musulunci, imanin ya kafu, maganar kaka bai la yasmina wala yughni min ju, ya ce yanzu fa zuruha, ku je ku musu ziyara. Dan an san in ka zo ka san me zaka ce, dama ka san mutumin nan ba abin da yake iya maka yanzu kam. Amma da can kana matsayin kana jahili, kana iya riya komai a ranka. An gane? To haka nan mustahabi ne, ana son ziyarar kabari, a je makabarta a kai ziyara. Yace ana yin haka din illa an takuna al-maqbaratu aw al-mayyit ala masafatin ba'ida yutarru az-za'iru ma'aha ila shadd ar-rihal wa safar al-khas. Yace ana yin haka nan sai fa in a ce misali makabartan da zaka je ɗin nan, ko wurin da zaka yi wani ziyara wurin mamacin nan, misali makabarta suna da yawa a gurin, wani kuma mamaci kamar misali shi kaɗai aka ce wurin shi kaza aka rufe shi.
To sai idan shi makabartan nesa ne, ko kuma shi kabarin mutum nan shi ma nesa ne, ya sha ala masafatin ba'ida, yana wurin tafiya nesa, yutarru za'ir, wanda za shi misali shi wanda zai kai ziyara ne zai buƙaci dole ma sai ya nemi abin hawa. An gane shi ne ma'aha ila shaddar rihal, cewa sai ya samu raƙumi, sai ya ɗaura mai sirri, sai ya hau doki, sai ya hau mota, sannan ya je wurin kabari kaza. Akwai wani misali kamar a ce ba sakwace na nan Kaduna ko ga wani abu ya shi kasuwa ta tsaya, kai ce bari in je Sokoto. Ba suna da kabarin, ba suna da kabarin shi ko misali nake yi. To wannan shi ne aka ce wannan an hana. Shine wa safarin khasan, misali tafiya ta musamman kawai, yanzu tafiya kawai dan wannan kabarin zashi, shine khas, shi kawai ta samuwa. Mu tsaya nan misali mu kalli abin da kyau, mu kalli abin da kyau. Ba muna tafiya umara, muna tafiya aikin hajji ba. Ai an san mutum aikin hajjinka ko umararka bai da alaka da Madina. Wannan da alaka da shi? Duk a Maka za ka yi abin ka gama. In hajji ne, a Maka za ka gama abinka, ka gama hajjinka. In ma umarar ne, nan za ka yi abinka haka gama, a ce ka gama umararka. Amma kuma to zuwa kabarin manzon Allah shi ma yana cikin niyyar mu sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana baya ci. Amma zuwa masallacin manzon Allah fa yana ciki, domin an ce ka je ka samu sallah dubu nan kaza, wannan dubu kaza, wannan misali za ka so a matsayin ka na musulmi ka tara lada da yawa. To ka je ziyara masallacin manzon Allah sunna ne. To kuma kana shiga masallacin shi kuma ka je ka yi mai sallama, shi ma sunna ne. Sai dai kuma shi din ya sa iyaka, ba za a ce yau ka dawo, gobe ka zo, jibi ka zo, misali a ce ka za ka kwana 7 misali a Madina. Ai za ka so kullum kai kan sallah a harami ne ko cikin haramin Madina. Ba za a ce kuma kullum sai ka zo ka yi ziyara ba. Sai shi ne ce wala ta tazu qabri idan, in ji manzon Allah. In ka zo kawai ka shigo, kana zuwa masallacin farkon farawa misali, dokokin na shiga masallaci, kana shigowa ba akwai tahiyatul masjid ba? To in ka shigo ita din ma misali ka samu ana sallar farilla ba ta faɗi ba, to kana shigowa masallacin yanzu kawai kana zuwa me za ka fara yi? Dan ya gwada cewa wurin wa ka zo misali, yadda kana shigowa me za ka fara yi? Tahiyatul masjid za ka fara yi. Kenan ashe ba gurin manzon Allah ka zo ba sallallahu alaihi wasallama, shi ka same shi ne. Yanzu idan ka gama umarnin da ya baka ne, in ka shiga masallaci kai tahiyatul masjid, kuma sai ka je kai mai sallama. An gane? Mun fahimci a gini magana tauhidi ake magana. Kun san harka in ya shafi ibada, Allah kaɗai ake keɓewa, ba a kuskura a jingina wani Allah ibada ma Allah, bai yiwuwa. Matsayin mu na musulmi ba ne bi musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma mutum in yana so samu ce ai ya sa maɗin sunan shi Muhammad. Ko me yasa ya sanya haka nan? Don kullum zai tuna mashi wannan ga matsayin, ga kaza, ga kaza. Ko ya sa mashi Abubakar, me ya sanya? Ya tuna mai matsayin Abubakar. Zai sa mashi Umar, haka dai haka dai. Duk da su muke son su dan gudun wanda suka ba musulunci a baya. Shi ko wannan manzan ne gaba ɗaya, za a ce ba ma son shi? Ai ba zai yiwu ba. Kawai mu matsalar mu shine muna son mu tsara ka'ida, a ba kowa haƙƙin shi, haƙƙin Allah a babin bauta da ji a jika shi zai maka kaza, wannan kayan Allah ne. Haƙƙin kuma waye kawo maka yanda ma ka san Allah din, wannan kuma kayan manzon Allah ne, zo da zaka bashi sallallahu alaihi wasallam. Nan gane? To shi ne cewa ba a ɗaura tafiya ta musamman ka je wurin makabartan ko ta musamman ka je wurin kabarin. An gane? Yace fa innaha hina idin la tushra. Kenan in ya zama haka za a yi, sannan a je makabarta sai an hau mota ko sai an hau wani raƙumi ko wani abu haka nan, la tushra, ba a shar'anta maka ba. Ma'ana ba a sa maka a musulunci na cikin aikinka ba. Dan me? Yace da qawli, dan maganar manzo Allah da cewa sallallahu alaihi wasallama, la tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Ba a daura abun hawa a niyya musamman za ni guri kaza, ka sa motan ka mai ne ko ka sa maraban ka sirri ne, sai fa in za ka ɗayan masallatai nan guda uku. An gane? Yace al-masjid haram shine masallaci harami, bi ma'ana Makka, Ka'aba, ka je ziyara. Kun san ita Ka'aba Allah ya bata wani irin kima, amma duk da haka nan ran mutum mummuni guda ɗaya ya fita. Amma in ka zo kawai kana kallon ta kawai, baka ma cewa komai, kana kallon kawai ana rubuta maka lada ne. Kana kallon ta kawai, kan ma ka ce da kowa komai, ka tsaya kawai ka kallon Ka'aba ana rubuta maka lada ne.
An gane? To shi ne masjid, ya ce masjidil haram. Wa masjidi hada, sai ce sai kuma masallaci na wannan, in ji manzon Allah. Yace masallacin, wurin masallacin zaka zo, masallaci na wannan sallallahu alaihi wasallam. Wal masjid al-aqsa, sannan kuma sai masallacin ke kashin Iran yanzu ko abin nan menene Isra'il yanzu ko shine masjid al-aqsa. Muna fatan Allah ko da wannan guri. Da haka nan ma ka tafiya ko ina ko ina ne, akwai masu dan tako, dan tako ne ko menene, wani mutum yana zashi ma dan tako. Akwai wani wali dan tako ko? Akwai dan tako, akwai dan marina, akwai waye, ga sunan dai da yawa. To duk ba a zuwa. Amma ba hana misali dan tako ya kai ma dan tako ziyara ba. Kai a ce kai ka tafi ne misali daga Kaduna ka je wurin dan tako aka hana ka. An gane? Na?
Mutum ya je gida kuma dama can makwabtan ba iyayen shi.
Eh. Za ka na iya zuwa. Dama kace ka je gida, kana gida ne ai. Dama kawai ka je kabarin ne niyan kai barin Kaduna ko dama ka je gida ne. Eh, to zaka je kai abin. Wa? A ba kana kira Sokoto. Ah. Ni abin da sani kawai akwai ƴan uwan mu Fulani. Ko ba gaskiya ba. Kuma yanzu kowa ya ga matsalar sa a fili ta fito. Wanda suke fama da jahilci. Mutum zai sai da sabon shanun shi zai tafi aikin hajji, sai ce sai ya je Sokoto tukuna an cire mishi mari. Sai ya je Hubbare. A 80s na je Sokoto, kasan ga masallacin akwai wani gidan wani sarkin bakin Sokoto a filin abin nan haka, nan filin abin nan sauka. Ashe wurin duk yan ziyaran Hubbare suke sauka. Kuma suna ana ta salati, ana sala, an hana na bacin ce. Masu sai aka ce sun zo daga na ɗaukar Gaya ta Kano, ashe akwai wani Gaya a Nijar. Sai sannan na sani sai mutanen Gaya ne suka zo. Su kuma sai akwai shi ma wani coko na cota, akwai coko cota shi ma a can. Yanda ake zuwa nan ɗin shi ma ana zuwa wurin shi. Abin da kawai da an raba hankalin mutane ne, in zaka ce zaka biyo wa'annan abu za ma ka kana sallah ba, kullum kana kan hanya ne. To sai rakami na huɗu ko? Yace ma yaqulu za'iru za'irul qubur. Mun sai yanzu misali musahabi ne amma da sharuɗa kuma aka wuce makaza in za a je makabarta ziyara. To idan ka zo me zaka faɗa? Shine ma yaqulu za'irul qubur. Yaqulu za'irul qubur al-muslimin, wanda zai kai ziyara makabartan musulmi ake magana, musulmi ya kai ziyara makabartan musulmi ya faɗi ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu, ya faɗi irin abun da manzon Allah yake faɗa in ya je makabarta. Ba iyaka gurin abun koyi kenan ba, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah yake cewa iyaka gurin abun koyi kenan. To in ka je makabartan me ya manzon Allah yake faɗa? Ka faɗi irin abin da yake faɗa. Bi ma'ana ba ma yadda ka ɗauko wani abin da kai naka ma bakon misali iya maganan kan ne haɗa haɗan kan ne ka faɗa ba, a'a ka faɗi irin abin da manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa ka nan ko ya quluhu idza zara baqiya, in ya kai ziyara a baqiya, dan an san yana kai ziyara kuma an san me yake faɗa. Yace wa huwa, abin da manzo Allah ya faɗa shine sai ya ce assalamu alaikum ahlud diyar mu'minin ko diyar min al-mu'minin wal muslimin. Ya ce amince ya tabbata a gare ku ya ma'abota wannan gidaje cikin mummune maza da abin da mummune da musulmai. An gane? Bi mana tabaqat ne, akwai mummuni sosai zallan mummuni, wannan Allah ya san abin nan, wannan kuma musulmi ne yana da la ilaha abin nan haka ne. Ya ce amince Allah ya tabbata a gare ku. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu din ma muna zuwa za mu tadda ku. Bi mana lahiqahu shine yayi gaba ka zo ka same shi, to mu din ma za mu zo mu same ku. Antum faratna, ai kuna kore mana gaba, bima kamar ku kun mana shimfiɗa ne, kun yi gaba ne, kuna kore mana kamar advanced team ne ku, kun yi gaba ne kuma muna nan zuwa. Wa nahnu lakum taba, ba shakka mu kam sai mun biyo ku, ba makawa kowa sai ya mutu ya zo ya same ku. Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, muna roƙon Allah gare mu kan mun nan da kuma ku kan kun cikin kabarin nan ya ba mu lafiya, bi ma'ana cikin aminci. Al'afwa wal afiya shine aminci. Allah ya kare ka kuma sannan ka zauna lafiya, baka da wani matsala. Sai ka ce Allahumma ghafir lahum, ya Allah ka gafarta musu. Kenan sun suwaye? Su ne mutanen makabartan, ba su ne mabukata kenan ba. Kai za ka ce kuma su yi maka wani abu? Wanda ya mutu gashi nan a kwance, ba ma wannan ba, yana ji na gani gara ta cinye shi, ba ma wannan ba, bai ma san ina matsayin kan shi yake ba. Kai ka ce wai baka wani biyan buƙata, kai kana nan kana sai ka haka ne, haka ne, hankali ma misali kamar ba zai kama ba. To in ka zo makabarta suke da buƙata a gurin, ka ce Allahumma ghafir lahum, ya Allah gafarta musu. An gane? Warhamhum, ya Allah ka tausaya musu, ka ji kansu. To.
Shine abin da mutum kawai zai faɗa. Allahumma ghafir lahum warhamhum. Ka faɗi wannan kawai ka tsaya abunka. An gane? Ah? Ya dacin ya ake cewa ya akoya maka ga. Ka ce da ana cewa ne? Mm. Eh, to me dar wancan dar gida dar qaumu dar mu'minin ko dar qaumu mu'minin ko gidan mutane masu imani. Yana ko ce diyar jam'in dar ne, shine ahlul diyar, ma'abuta wa'annan gidaje. Ka gane? Ba ni bambanci. Kawai dar gida ɗaya, diyar gidaje da yawa, ahala kuma ma'abota gurin. Kuma wannan dar qaumun mu'minin, gidan mutane masu imani. Ba da bambanci. Sai na 15 ko kuma ziyaratul qubur lin nisa. Wannan misali muna wannan kama akan zaman maza ne kawai, domin kai an san ya matured, baka kila sauran neman wani abu a wurin Allah haka nan. Kawai ka san kana ji da kanka ne. Za ka tashi ne ka bi hanyar da Allah yake so aka yi shi a bidin nan ya ba da kai iya ka iyawarka. Amma ita ba mace, an gane? To shi ta hukuncin ziyarar kabari ga mata. Yake cewa lam yaktalif ahli ilmi fi hurmati kasrati taraddud al mar'ati al maqabir li ziyaratiha. Duk ma'abota sani wanda za a ce wannan ya taka kara ya karya cikin malamai, ba wanda ya ce ba haka ba, kowa ya yarda cewa gaskiyar magana haramun ne a samun mace na yayyawan tana yayyawan kai ziyara makabarta. Ta ji yau, ji ma ta je, gata ma ta je, ta ce misali duk juma'a sai na je, to wannan haramun ne ma. Domin dole akwai wani abu a ranta, akwai wani manufa. In ko ana so a taimaka mata a fidda wannan manufan, sai dai a ce mata haramun ne kake ji. An gane? Domin karanci tana dan wani dan kullun tunanin akwai dan abu take samowa in ta je ta dawo tana ganin canji. To ko ganin canjin ta ce ta dawo ta ga canjin, to ta samu matsala, tana iya rabuwa da imaninta. To ba a ce a samu ta kawai sadda zari a gaba ɗaya a sha, to haramun ne ma ki je. Ba wata je once so ɗaya kawai ba fa. A'a, ta yawan zuwa makabarta za ni makabarta haka dai yawan ziyara ga mata, wannan haramun ne. An gane? Yace wa zalika li qawli, wannan din ma dan magana manzo Allah nake cewa sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu zawarat al-qubur, Allah ya tsine masu yawan zawarat, masu yawan kai ziyara makabarta mata. In ku an ce manzo Allah ya tsine miki, aikin shiga uku, domin ba makawa Allah ya ansa. Kan ma ki raba ɗaya biyu kawai, in kin yi yawa zuwa makabarta to ki tsinan naci, in ma za ki bari ki bari. An gane? Yace wa amma ma a adamin kasara, amma idan bata yawaita ba, bi ma'ana ba kowace take zuwa haka nan kasanci take ɗauka abin ba, wa takrar ba ta yawan maimaitawa, fa ba'dun kariha ziyaratul mutlaqa. Wasu na cewa kai in dai mace ce, kuna ganin mace ko hankalinta nan abun tausayi ne, kawai a ce mata ma abun kyama ne, karanci ko sau ɗayan da ta je ko sau biyu za ki, misali a ce ke makaruhi ba za ki je ki kawai ki mishi addu'a ɗakin ki wannan. Ke ɗin nan da kanki ma ake cewa sallar ki na farilla in za ki yi ta ki a ɗaki, cikin ɗaki ma inda ya ko ina duhu ki ɓoye sannan ki sallar ki. Ina ke kawai ina ke zo kuna mai aiki mai gadi makaranta, assalamu alaikum, eh zan je wurin wani ne, ina ke ina wannan. An gane? So ɗaya so biyu ma kawai a ce mata makaruhi ne kawai tattaje, domin ita ake tausaya mawa, imanin tana saurin tafiya, yanzu za ta kaɗo ta rasa imaninta. An gane? Yace haka nan ana makaruhi da kawai mutalaka. Yace lil hadisi sabiq, saboda an ce la'ana Allahu zawarat al-qubur, shine hadisi sabiq da muka karanta yanzu. Wa ba'd, sannan sashin malamai ajaza, yana cewa a'a, in dai irin sau ɗaya ne haka nan, kila ko sau biyu, wannan a barta kawai ta yi, bi ma'ana ajaza, kamar ba laifi, ya halatta. Me yasa ya ce shi ma liman sabata, ya tabbata cewar anna Aisha radiyallahu anha, Aisha zaujin Nabi ummahatul mu'minin, tana cewa radiyallahu anha, ita kanta zarar ta qabra aqiha Abdurrahman, ta kai ziyara makabarin dan uwanta Abdurrahman. An gane? Ibn Abi Bakar. Kuma ya misalin in ka ce zaka yi duk abin Aisha ta abin da zaka yi, ai ba zaka iya ƙarfin imani a wurin cikin abin nan akwai kamar Aisha ne haka nan.
An gane? Misali, ba ka yi gwada matarka da Aisha. An gane? Ba ma Aisha misali. Mu yanzu ɗin ga mu kullum mu zo mu cika masallaci mai sallah biyar a cikin masallaci. Za mu gwada kanmu da matanmu suna gida? Abin da zai taso ma ka kau da kanka kai maganin shi, zai iya taso mata tsaya ta kau da kanta. Na ga matan mu ne yanzu gaskiya suna da matsala in an bari suna zuwa makabarta. Amma tun da yake an samu irin wannan shahidi ya faru haka nan, sai ta shiga nan kawai a batta a ce ya halatta, amma ɗaya ko biyu shi kenan. Na gane? Da ka ta kai wannan ziyara bayan fa ta san da wancan hadisin, amma ta kai wannan ziyara sai aka ce fasu ila aka tambaye ta an zalikan Aisha ga kuma kin je ziyara kabarin Abdurrahman. Fa qalat, take cewa Ummul mu'minin radiyallahu anha, tace na'am, tace eh gaskiya ne, ba shakka na je ziyarar nan. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam qad naha an ziyarta qubur, ina sane ba shakka manzo Allah ya hana akan mata su je ziyara makabarta. Summa amara bi ziyarta, sannan kuma sha'a daga baya ku je. An gane? Idan daga baya bayan imani ya kafu ba a tsarin yiwuwar wani abu sai a yanzu ku je. An gane? Amma za ka kai matanka ta mata su islamiyya ta biya gurin boka? Ba suna yi ta tashi islamiyya kuma ta biya gidan boka? Allah ya tsare mana imanin mu, Allah shi gafarta mana. Yace wa man ajaza ziyaratu nisa'i al-qalila istarada adam fi'liha ayya munkarin kana. Wanda ma cikin malaman ke cewa ya halatta matan ta je zuwa makabatan nan ko sau ɗaya ne kawai, shi kanshin da ya ce ta je sau ɗaya ɗin haka, kuma ya ce fa shi ba ruwan shi da sharadi, ba ya ce ta je sau ɗaya ba, insha to kuma ba ruwansa da sharadi. Sharadi shine kacce da ce wani abin da Allah baya so a gurin, kacce yadda ta yi wani abu wanda Allah baya so a wurin. In ta yi abin da Allah bai so kenan, shi bai ya janye fatawar shi ko misali idan shi ba daman ya janye damarsa, abin da ke nufi kenan. Me abin da shari'a ba ta so a makabarta? Ya ce ka anta nufa inda alqab da suna tana kuka tana sharɓe wurin kabari. Ce to ko wannan in zaki yi sai a ce miki a'a kar ki je. Ya gane? Aw tasrah, ko kuma ta kuwa, wani tun da ka bar duniyar nan, wani kaza kaza misali, eh sai ta nuka ta kama wasu kuka a makabarta, sai a to gaskiya kar ki je. Mai cewa ta je din ma ce ya janye fatawar kar ta je. An gane? Aw ta kharija mutabarrija, ko kuma kawai ta fitan banza. Za ta makabarta amma ta sanya riga, ta sa atamfa mai tsada ko wani abin nan hijabi mai kyalli, ga hannu duk zobe, tana wucewa ta yana tashi. Wannan ba fita banza ba? To kar ta yi wannan. In za ta yi wannan, ya ce kar ta je. An gane? Shi ne mutabarrija. Aw tunadi almayyita wa tas'alu haja, balle kuma a ce za ta kira mamacin ta tambaye shi wani biyan buƙata. An gane? Wannan kan haram, kar ta je. Yace ila ghairi zalika mimma shuhida fi'luhu min an-nisa, da dai sauran abubuwa masu kama da wannan wanda jama'a da yawa shaida ne sun ga mata in sun zo makabarta suna irin wannan abu. Shaidu na jama'a sun gani. Shine nisa'i jahilat, mata wanda suka jahilai bi umurin dini, wanda suke ba san al'amarin addini ba. Shine fiye gairi zamanin wa makanin. An ga wannan sau da yawa, ba sau ɗaya ba, ba kuma a guri guda ba. Ya faru a can, ya faru a can, jiya ya faru, shekan jiya ya faru. An gane? Da haka nan kawai da muguwar rawa za a riƙe tashi. Babanki ne ya to ki mishi addu'a mana, ba yake sallah ba, kin gama sallah ki mishi addu'a. Ba kina da kuɗi ba ya fita ki sadaka, ba kina da je ki mishi bohol ki ce Allah ba ki lada. Zai duk zaki ta hanyar suna da yawa. An gane? To Allah ya ce mana gaba, Allah ya ƙara tsare mana imanin gaba ke ɗaya. Allah ya gafarta mu gabata mu mutan mu duka. Muna da lokaci, sabon babi ne wannan zan fara fasalin nan gaba. Mu ƙara ko? Yace to al-fasal al-ashir fi zakka. Wannan fasali na 10 zai magana akan zakka. An san zakka ko? Bi ma'ana zakka shine wanke kai ko wanke dukiya ko tsarkake kai ko kuma tsarkake dukiya, sai ka ce mishi zakka. An gane? Almadatul ula a cikin wannan babu shine fi hukumar zakka. Me matsayin zakka misali a wurin mu, tunda mu musulmi ne, misali me musulunci da ya ce a zakka me yake nufi? In ka yi me ka sauke ma kanka?
Hikimatu, sannan kuma me hikimar yin sa din? Misali kuɗin ka ne a cika ɗauka bawa ne, dan me zaka bashi? Me hikimar yin haka ne? Wa hukumu ko wa hukumu maniya, da kuma hukuncin wanda ya hana ya za a yi da shi, shine mani'a, wanda ya hana zakka din, in ya hana ya za a yi da shi? Misali ba na sa masu kuɗin ba, nawa ne zai samu ga ta wahala mu yadda ga ma muna aikin masallaci, ya ce a lissafa mashi yana da ko nawa ne kare shi, aka lissafa, aka lissafa, muna ta sa da zai kawo kuɗi, har yanzu bai kawo. Mu duk mu wanke ta kwana mu ya to Allah sa ka wani wurin. Amma wani kuma ya sun je su kuma gida aka kira wasu cikin irin malamin na ma dan kwada kwadan nan haka dai, shi ma aka kira su gida su je su ba da zakka, ya gaya musu gaskiya ga abin da yake da shi, ya buga, ya buga, biliyan biliyan su yake da shi, ya buga shi, sai za ka fidda kaza ne malam, miliyan 100 kaza za ka fidda, ce wannan kuɗin ne duka? Eh, duka eh. To ku zo zan yi shawara, zan nemi ku. Shi ma ne ka san wani abu ne wanda yake in ba wanda Allah ya sa mata yadda da musuluncin ba, kai ta wahala, kai ta wahala. Kuma ai misali ko sata ka aika wahala kan ba kullum hankalin ka na kan ko za a kira, ko za a kira, ko za a kira ba, ai shi ma wahala ne. Sai kai ta wahala, kai ta wahala, ka tare kuɗin, kuma sai to ka zo ɗaya da kaza ka miƙa mana wanda shi bin mu za a ce mu san ba gaira ba da yi a wurin shi, kawai kuɗi sun zo ta bakin ɗan ya gaban kuɗi gaban za. Misali a wannan in ba wanda ke da imanin ba ya cire ya da gaske ne ibada Allah yake, ba zai ba da ba. Kuma wallahi Allah ne shaida, Allah ya tsare muka, da yawa matsalar zakan nan sai an ga mutane a wuta wallahi, domin ka ga rai sha ruwa, rai tana da mugun abu, rai ba ta son rabuwa da kayanta. Allah ya taimake mu kan Allah ya ba mu dukiyar kuma ya ba mu ikon yi. Wa alaikum assalam. Misali a ce mutum haramun ya samu kuma sai Allah ya hana mai fidda zakka don abin ya ƙara yawa. To mu kaddara kawai da rawar shi ne, don kuma bas Allah bai san kama kai abubuwan da yawa. Shi Allah rahimu ne, mai tausayi ne. Ko ka sata kana musulmi ya ce to kai zakka. Ai ba sai an kawar zakka ce ba za a ansa ba. Hasali misali ba a ce a tambaye ka ina ka samu kuɗin ka ba. Kawai ba dai kai da naka ba ne ba, eh to Allah na san ka za a ci ka ba wani, ka cire ka bashi. In mutum ma satan yayi can za su gama ai za su abin nan. To sai na farko ko ya ce hukumka. Yace az-zakatu faridatullahi ala muslim, ala kulli muslimin. In ana maganar zakka, zakka farali ne Allah ya dora wa kowanne musulmi. Bi ma'ana faridatullahi ala kulli muslimi. Farali ne, farilla ne Allah ya dora ma kowanne musulmi. Wannan musulmin mallakan nisaba min malin bi shurutihi, wanda ya mallaki kuɗi wanda ya kai nisabi, wanda kuma kuɗin nan akwai sharuɗansa. Bi ma'ana ya samu nisabin ne. Mai shurut suna nan suna da yawa. Misali ka samu dukiyarka, ai so samu ne idan ka samu dukiyar, misali yau ne mahaifinka ya mutu aka raba gado, ka samu naira miliyan 17,200,000 da wani abu. Kawai sai ka rubuta yau deadline ɗin nawa ga wata, misali yau 9 ga wata, 9 ga watan 1 2026, menene haka dai, sai ka rubuta. Wannan kuɗin za ka riƙe. Yanzu kan ka samu nisabi, ka samu miliyan 17 da wani abu, ka samu nisabi. To sai ana juyawa, ana bugawa, ana bugawa, ana bugawa, shekara sai ta zagayo, kuɗin nan sai su koma miliyan 50. An gane? To wannan deadline ɗin da kayo irin rana ita yau ɗin nan shine kuma sai ka sake bugawa, kuɗin sun koma miliyan 50. Sai Allah ya ce to shikenan ka cire 1 bisa 40 na wannan kuɗin. Misali kowane miliyan 1 za ka cire 25,000. Sai ka haɗa sai ka ce to wa kuma zan ba, har sai aka gashi nan lil fuqara wal masakin kaza kaza har zuwa ƙarshen aya. Sai ka neme su sai ka raba musu, ka ce Allah ga abin da kana kallo kai ne shaida. An gane? In kuma an samu rashin sa'a, kaga kamar dukiyar na banza ne, ka samu kuɗin gado ne, kuma ai ga ma kila can ga kana da gona ko kana kaza kaza, ka kama ka ta kaiwa kawai ko da shiga dawo saura miliyan 7, sai to baka da zakka, ci gaba da kashewa. Shi kenan. Da baka da zakka, ya ce ci gaba da kashewa, ya kashe abin shi ya huta, kuma zuwa yana bara shi ma ya dawo masallaci. Na
Saura wata 2 ko uku samu.
Su.
Suna da alaƙa da wannan shine matsalar. An kashe wa'ancan ɗin. A to su kuma su ma ranar su daban. Ai shine daɗin zakkan. Duk da hanyoyin suna da yawa. Shi irin yanda ake bin gurin zakkan. Idan ka samu misali ai zai yiwu a ce wanda ba musu ya samu miliyan 17 yau ba. Ko? Mai waye mutu baban shi misali. Sannan kuma bara ma abin nan kuma wata 6 nan kuma gaba sai kuma mama shi ma ta mutu ya samu miliyan 17 misali. Ba ya samu misali biyu kenan ba. To sai sanya deadline ɗinsu daban-daban ne. Makaran jama'a suna da aiki masu kuɗin. Duk sanda ka samu wa'yansu kuɗi da ba su da alaƙa da kuɗin ka na da, to lissafin inda suka yi lissafi, lissafin su kuma daban ne. Sai ka musu fayil ɗinsu daban. An gane? Amma idan suna da alaƙa da na baya, misali yanzu kana da naira miliyan 17 ka samu lissafi, sai kana kasuwa, ana bugawa, ana bugawa, gab da shekara ta kusa ƙara kawai sai kuɗin kuma ya koma miliyan 10. Ba kenan lissafin ka ya lalace ba? To kuma kana nan kafin kuma wata shekaran ta ƙare kaɗan ya rage kuma sai ka ci riba sai kuma miliyan 20. Ba akwai na san wancan kuɗin ba, kawai za ka yi wannan lissafin za ka fitar da kuɗin can ne lissafi. An gane? To Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam, ina zuwa.
Ma su wasu abubuwa sai ka tura su cikin
Duk shi ma lissafin ana cewa ana haka nan. Amma ya fi sauƙi da za ka ma kowa fayil ɗin shi. Duk da fatawar mafi sauƙi shine in dai kana da kuɗin misali ka fi ƙarfin lissafi kawai. To kawai ko mai shigo saka shi a ciki, saka shi a ciki, saka shi a ciki. Kawai shekara na ƙarewa ka bashi hukuncin kuɗin baya sai ka zakarka. Amma in kana iyawa za ka yi ma kowane lissafi ne shigo maka fayil ɗin shi. Na gane? Malam kace ne? An asa tambayar ka? To sauran zakka. Eh. Na'am.
Sun shekara kamar da kake bayani. Ko idan da kadarori misali bayan na kasuwanci. A yana da gida ko biyu a wani wuri. Suna cikin abin da zan yi lissafi su.
Gidan kasuwanci ne shi ma? Gidan
Ina da gida na yanzu na bar shi a sai da masu sayar yana.
Eh, shi ne aka da kasuwanci ne. Eh, ba ka sa kuɗin gidan ba?
Na sani.
To kuɗin gidan da ka saya ko kan misali ba wai ina tsammanin zan sai da shi kaza ba. A'a, kuɗin shin kai da yake a gurinka za ka da uwar dukiyar gaba ɗaya ka lissafin kuɗin ka ne. Ba sai ka sai da gidan ba tukunna.
To sai tambaya na biyu.
Eh.
Akwai wanda suka ce misali ana gina masallaci ko islamiyya ko wani abu haka na kake Yawa.
Na. Na addini.
Sai ka zo ka ɗauki kuɗi da kawa ce bai yi ba a nan su wasu malaman suka ce.
A'a, masallaci ne kawai ake cewa ba a gina masallaci da kuɗin zakka. Amma ana gina makaranta da kuɗin zakka. Don makaranta wannan fi sabilillahi ne. Masallaci ko aikin gaya ne, in kuma dama kun sallar ku a waje. In dai ba ku da kima za ku makanku masallaci. Ka gane? Amma makaranta wannan kowa ya sani za ce wannan karantarwa ake yi. Me karantarwa? Bi ma'ana fi sabilillahi ne. Hanyar ilimi ce. Amma na kawai da mara ilimi da wanda bai da kaza kaza ai kowa ya san kiman masallaci. Wannan ai kawai haɗin ai tarmashe a gina masallaci. Shi kenan? To za mu yi karatun kuwa? Na. Wancan ya riga da ɗan. Ya? Da ta eh. Shi ne su kuɗin hayan ne ke da zakka ba gidan ba. Shi ko wani ce gidan shi na saidawa ne. Ka gane? Amma gidan haya kuɗin zaka an saka da kuɗin ka sai ka zakka. Shi ko wannan gidan shi ne na saidawa ne. In zai samu sai da abin shi kuma sana'a shi kenan. To kamar ka aje mota ne, ai zaka lissafa da abinka. Kamar mai shago ne da man shafawa zai lissafa da abin shi. Ka gane? Sai kai malam kace ne.
Amma illa na da wajen
A to wannan kawai ya sa private school ne, yana asa kuɗi ne wannan ba kuɗin ba musan ba makaranta ba ce ba. Ai idan makaranta kai da zakka kai makaranta kai ba ruwan kawai ka samu ana makaranta ne ka ba da a gina makaranta. Ka tafi abinka nan ka sa kuɗinka ne a ɓangaren fi sabilillahi ka tafi abinka. Ka gane? Amma shi misali kuma kayan makaranta da kuɗin zakka kuma kai ake kawo Muhammad cewa ya wannan watan ba biya kuɗi ba. Ko? Amma kai ka buɗe makan kamfani ne kawai. Na amma na kace mai ina zuwa.
A'a, ba ruwan shi da maganar malami ya malamai da zakka. In zai ba da zakka kawai ba malamai su raba abin su. In zai musu albashi da arzikin shi, kuɗin shi, ya san aiki yake yi. Amma da wannan ai ko ya ba da ko kai ba zai ba da. In bai ba da ba zai ci duka abin shi. Eh, kasan akwai matsala fa har shi yasa wato ce muku kullun kawai wannan babin sai dai mai ta haƙuri da shi. Wani zai zo ya fidda kuɗin, shi ke raba abinsa da kansa. Ya ga yana ta badawa, yana ta badawa, sai ga sauraka sai kai na ma wannan da ai tun na ba da da sai ya bari, sai ƙara cinyewa. Bai san me ci ma kansa ba. Shi sa mafi alheri kawai haƙƙin Allah ne wannan, kana fidda shi to kawai ka ba da wanda kake da kyakkyawan tsammanin in zai raba maka, sai ka ba da. Kuma za ka ba da ɗin ne kana son kawai ba wai sai an raba maka ba, za ka raba da kanka, kana fidda kawai to ka raba abun ka immediately, kar ka bari shaɗan ya shigo maka. In dai suna kwana suna tashi, yau za ka ba da gobe ka ba da ba, har za ka zo ka manta. An gane? Da Allah tsare maka. Eh, kashe ne ne? Eh. Ha, wani addu'a ya kuke malaman islamiyya, kar ku gane malaman islamiyya. Kuɗin zakka ne, ka fidda zakka ka gina makaranta, kuma kana ansa kuɗin kana biyan malamai. A kawai ke dai ka samu ana makaranta, waye ke gina makaranta ga to ga kuɗin zakka a ƙara a gina wannan, kuma ka yi sa peace billahi ne, ba ruwanka. Ba ruwanka da wannan. In za ka biya malamai ka biya, sannan kuma can wani abu. Ko misali kuma ka bincika suwaye ba su da ƙarfi, zan biya muku malaman ku makaranta, sai ka biya musu. Sai ka ce maka muna da matsala, muna da Allah dai shi yafe mana kam. Kace menene manzo kai sai ni addu'a sai mu yi karatu. Depend da nisabin da ya samu. Eh,
Bayan wata 2 sai kuma ƙara samun wasu kuɗi.
Kwarai da gaske. Shi ne yana cikin hikima, za mu gani a nan gaba, cikin hikiman da Allah ya raba arzikinsa na zakkan nan ko ce a ba mutane ko ana ɗaukar misali kawai sai Ramadan. Ka gane? Wayansu ma suna barin kawai sun san zakkan nasu nan lalle nisabin su ba Ramadan suka same shi ba, amma kawai dan kwaɗayin samun ladan da ake samu na ninninka ayyuka a Ramadan, sai ce sai a Ramadan zan da zakata. Wannan kuma kuskure ne. Sanda Allah ya baka arzikin yana da manufa, yana da hikima, akwai abin da yake targeted. Ya san sadda zaka fidda, ya san wa zai turo maka wanda ya kamata ka bashi, kuma ya san ka bashi ko baka bashi ba. Kun san muna magana akan al'amarin Allah ne. To yanzu kana da nisabi akan kaza, ya sani me yasa baka a wannan lokacin, ya ƙara baka nisabi, ya sani me yasa baka wannan abin nan hakan. Da haka nan a gurin Allah koyaushe kullum akwai wanda ke zakka, kullum akwai wanda zai zakka a gurin Allah, kullum akwai wanda zai zakka. Kamar yadda kullum kowa ke sallan nan, to kullum akwai wanda Allah ba nisabi, akwai wanda zai zakka. An gane? Sai mene? Yace faralaha Allah fi kitabihi bi qawlihi. Ba mun ce farilla bace ba, kai ku tsaya kawai mu tashi akan babin da farkon farawa zai fi mana. Eh, mu hakura haka nan ko insha Allah sai mu soma akan farkon farawa alfasal da ashir din gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Na'am. Eh.
Malaman kuma ni ba ni zan sai a ɗauko malaman masu sai su maybe kwamitin makaranta sai su
Eh. Ba wani abu, ai maintenance ne wannan. Ba wani abu za a yi, za a yi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah shafe mun. Amin amin. Amin.